A gidan na haka?
Yau wallahi anti.
Allah sarki, sannun ku da zuwa.
Yau sani.
Kai, sannun ku da zuwa, kun sha hanya.
Wallahi tun ɗazu muke ta jiran ki. Har ma muna shirye-shiryen tafiya. Amma dai mai gadi ya ce mana ba za ki daɗe ba, shi yasa ko muka ce bari mu ɗan jira ki.
Lallai kuwa da ba ku kyauta mun ba. Yaushe rabon ku da gidan nan? Ke, yaushe ma rabon ku da garin nan balantana ce gidan nan?
Dama daga gurin biki muke muka yi nan muka ce yau a nan za mu wuni, anti.
Asibiti muka je wallahi, ban ma yi tsammanin za mu dawo da wuri ba.
Ina sarki.
Ni bari shiga daga ciki.
To shi kenan.
Wannan kuma da ya wuce waye shi?
Ƙanina ne.
Gashi kuwa ba ku yi kama ba.
Na fi shi kyau ko?
Ai da ba dan kar ce wani abu ba da sai in ce ya fi ki kyau, amma dai ban ce ba tukunna.
Ta ai kin riga kin faɗa ya fi ta kyau ɗin kuwa, amma ni kam anti na ta fi kyau.
To shi kenan, na ji antin mu ta fi kyau, shi kenan.
A to ta fi shi kyau.
Abokin wasa na ne. Sunan shi Kamis. Kun zo ban kawo muku komai ba. Bari in kawo muku abin sha kafin a dafa abinci. Don yau ku za ku yi ma abinci a gidan nan.
Gaskiya ku ya kamata ki kama mana abu mai sanyi mu sha, don tun ɗazu muke zuwa na zafi duk ya biya 20.
Ni kwaso rana.
A to ba matsala, bari in ci. Amma ai ko ba baki ba ne a gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lare, shigo mana. Daman za ki zo gidan na, Lare?
Gani na yau na kawo miki ziyara.
Na gajiya.
Lafiya.
Sannu da zuwa. Ni na shiga ciki.
Ke Badiya, waye wannan?
Lare, ai ƙanin Aliyu ne.
Me tsakaninsu?
Menene tsakanin mu za ki ce ko?
Eh to, haka ɗin ma idan na tambaye ki ba laifi ba ne.
Ƙanin mijina ne fa, sunan shi Tahir.
Shi ne kuke wasa haka da shi?
To ai Lare, gani ne akwai irin wannan wasan tsakanin ƙanin miji da mata ko?
Gaskiya irin wannan wasan ban yarda da shi ba, saboda babu kyau. Duba irin kayan da ke cikin shi. Kuma fa kar ki manta ke matan aure ce. Sannan fa ɗakin mijinki na gan ya shiga. Ke, wai ma ina Aliyu yake?
Ya riga da ya fita.
Ko ma menene, gaskiya hakan ba shi da kyau.
Amma Larai, ko da mijina na nan irin maganar da zaki masa kenan? So ke fara zargi na sannan ya zargi ƙanin shi. Gaskiya bai kyauta min ba wallahi, ban ji daɗi.
Ya kika kare da ita?
Yar.
Amma dai ina fatan bata fahimci komai ba ko?
Na yi iya bakin ƙoƙarina in ga na goge mutum, amma bai goge ba.
Kamar akwai matsala kenan.
Wace matsala kenan?
Kin san me za mu yi? Ina ga zan nuna masa zan bar gida.
Hakan ma ya yi.
Saboda me za ka bar gidan?
Akwai matsalolin da na fara hange a cikin gidan nan. Ba na so su hauro su fara kawo zuciyarka ta fara kokwanto a kaina.
Ba ka tsammanin zamanka ya fara taimako na hanyoyi da dama? Ya zan so tafiyanka a lokacin da ban gama abubuwan da nake yi ba?
Yana da gaskiya mana. Kuma ni wannan karan zan fi yadda Kamis ya tafi. Wannan karan ba zan goyi bayan ka ba.
Zan so ku fahimce ni. Ni dai Aliyu cikin 'yan uwana ko wasu mutane ba za su iya tura min wani abu a cikin raina ba.
Haka ne, jefa maka ɗin ne ba ma so a yi. Kafin a jefa maka a ganina ya kamata kawai in tafi.
Me ya kawo wannan tunanin? Ina ce 'yan uwanki ne.
Su ne mana. Su ne suka yi min faɗa a kan karkai wani tunani. Musamman da yake suna wani. Da su ne suka san yadda nake da shi, ba za su ce komai ba, kuma ba za su damu ba.
Ina sake neman alfarma a wannan karon. Ka yi haƙuri, akwai aikin da nake so mu gama tukun ka tafi. Bai kamata ka tafi haka kawai ba. Da wuri zan dawo yau.
Har na fara jin daɗi saboda ka hukunta ni kwana 2 nan.
Wani irin hukunci?
Na rashin ka a kusa da ni mana.
Ke guda ɗaya kika fuskanta.
Hello? Yaya? Komai bai tashi ba dai ko?
Ya dai kusa, amma ban yi tsammanin za mu tsira ba.
Haka za mu ta tsallakewa albarkacin so da ƙaunar da yake tsakaninmu. Kar ki damu, kwantar da hankalinki.
Zan damu. Damuwa wacce ba na son nisan ka a yanzu.
Ni kai na san raina yau kada na kwana da kowa in ba ke ba. Amma hakan bana tunanin zai yiwu. Ki kwantar da hankalinki.
Me yasa kake tunanin ba zai yiwu ba bayan sanin kanka ne ka san ina buƙatar ka?
Zan dawo in sanar da shi yau zan bagara nan.
Idan har ka yi haka, baka shiga hakkina ba? Baka san irin halin da zan shiga in har na rasa ka ba?
Sabon lala za a sake. Ki kwantar da hankalinki, ba inda zan ci. Hotel kawai zan kama kamar na kwana 10 kafin na tafi. Kin ga daga nan? Kai ma kin gane.
To shikenan, na riga da na fahimce ka.
Na san na nemi alfarma a wajen ka sau da yawa, amma duk da haka ba zai hana ni na sake neman wata alfarma a gare ka ba. Ko da za ta kasance ita ce na ƙarshe, kada ka damu, ana biyan bawa ne kuɗin aikinsa bayan ya gama aikinsa ga ubangidansa.
Ka ga dala. Gwara ka biya shi yanzu yanzun nan don na san cewa ba tsada zai yi ba.
Amma wani tsautsayi ne zaki kalle ni a matsayin mara tsada.
Ka ji min fa.
Ai yawan arhan da kai ne, shi sa har kai saurin saukowa.
To yanzu kina bani shawarar kada na amince da alfarmar da mijinki yake nema kenan.
Ai daman ba alfarma ya ce ba. Ai kawai gwara ku yi ciniki tun da har ba za ka tankwara ba.
To yanzu wace irin alfarma kake nema yau?
Zan yi tafiya gobe da safe, ina so ka yi haƙuri sai na dawo. Idan na dawo, sai ne maka cikakkiyar godiya ta da sallama kafin ka tafi.
Amma da ya kamata mu tafi tare ne da raka ka. Amma ba damuwa, zan zauna in jira gida. In yi abin da na saba. Wannan ganin ya kamata ni mu je mu raka ka kai tafiyar dare. Ko ba
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To bismillah mu je. To yanzu mai rage?
Wasan ƙarshe.
Babban wasa kenan. Shikenan. Gani nan zuwa.
Kai. Mene?
Ke ko?
Wallahi kai ma kana da abu dariya. Kai.
Akwai wani abin da ni?
Ba sani ba.
Na san za ku yi mamakin yanayin da kuka samu fuskata, babu mamaki a ciki ko? To bari ku ji, na daɗe da jiran wannan ranar. Kai wawa ne da ka kasa gane ni na shirya wannan ranar. Ko da yake ban ga laifinka ba, saboda so da ƙarya sun makantar ma da ido, kamar yadda suka makantar mata da nata idon. Ku sa kayanku, akwai wata zance da nake so mu da ku. Dan ba na so ku fito haka, dan maganan ba za ta biyu ba. Kun ji ko masoya? Akwai wata mantuwa da na yi nake so na tunatar da ku, don ya kamata ku sani. Kun san ko tun ranar farko na gane cewa ku ba abokan wasa ba ne? Ka san ko cewa tun ranar farko da ka fara zuwa nan gidan, na san kai ba abokin wasanta ba ne, kuma kai ba ɗan uwanta ba ne? Amma sai dai ina kwankwanto da zargin matata akan ba za ta min wannan abin ba. Shi ne dalilin da ya sa na shiga ruɗani. Ranar da na sake tabbatar da wannan abin ita ce.
Sabon suna.
Ƙwarai da gaske. Sunan. Ka gani ne?
Bismillah.
San da fitowa.
Yawwa.
Sannu mai fushin ƙarya.
Ba fushin ƙarya ba ne, fushin dabara ne.
Ha, mutumina. Ta ci kai fa.
Ai komai na duniya da kake nema yana iya zama caca ko kasada. Na yi hakan ne ko ya amince ko kai ya amince. Na san ƙofa ba ta ƙure ma kurege.
Me ka shirya idan har ya amince da fushinka, ya amince da kawai takurarka?
Sai na yi haƙuri.
Kana ganin za ka iya haƙuri da
Ina fargabar zai fara fahimtar wasan nan ya yi yawa.
Ka san ko me ce?
A'a.
Shi ne na yi ta bibiyar ku zuwa idda kuke zuwa shaƙatawa. Na bi danginku baki ɗaya. Na gane shi ba kowa ba ne a cikin zuri'anku illa maci amana. Shi ya naɗa muku wannan tarkon. Kar ka manta na sanar da kai cewa ba za ka tafi haka saddan ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa ban bar ka tafi. Don haka sai ku fito, muna tattaunawa da za mu yi. Wannan shi ne abin da na sani, kuma na yi haka ne ba don na ci mutuncin wani ba ko na tsoratar da wani ba. Wannan shi ne abin da na sani.
Eh?
Mutuwa! Mutuwa! To babban matsalar ma gashi ba mu san ɗan gidan wane ne ba. Wane ne shi wannan yaron ne shi kuma da gida ya jawo mana wannan masu?
Ɗan gidan Alhaji Yusuf ne, police commissioner garin nan.
Alhaji Yusuf Khalid?
Ni na kira 'yan sanda saboda na yi kisa a nan gidan.
To yanzu ina gawan?
Ofisa, gawar mun kai ta asibiti. Shine babban dalilin da ya sa muka kira ku don ku shaida haka.
To kai me laifi da mu tafi da kai?
Ba komai, mu je.
Suspect ɗin nan ya sauya magana kuwa?
Bai sauya ba ranka ya daɗe, bai sake buɗe baki ya yi magana ba. Sannan kuma bai yarda cewa ƙannansa ne suka yi kisan ba.
To labari ya zo mana cewa ba shi ya kisan ba. Tun yanzu ya fara mana ƙarya, ya kake ganin za mu yarda da gaskiyarsa nan gaba?
Ranka ya daɗe, ya yi gaskiya za ta yi halinta.
Sa wasu mutane biyu suna neman ku a waje, amma da halamun akan kes ɗin mutuwar nan ne.
Kun bar su sun shigo ne?
A'a, suna nan a farfajiya, ba wanda ya shigo.
Ranka shi daɗe, mun zo magana ne game da yayanmu da aka kulle a wannan station ɗin. Laifin da ake tuhumarsa da shi ba shi ya aikata wannan laifin ba.
Amma kun san wajen nan dai ba wajen wasa ba ne ko? To waye kisan?
Ranka ya daɗe, ni ne kisa.
A'a, ranka shi daɗe, ba shi ya yi kisan ba. Ni na ɗau kwalba na buga mai a kai ya faɗi.
DPO, ka tsaya da kyau a yi bincike akan wannan magana. Ka ɗauki mummunan mataki a kansa.
Yes sir.
It's an order.
Yes sir.
Allahu akbar. Wato Allah da manzansa sun yi gaskiya. Duk abin da aka bar hanya irin tsari ta Allah, duk abin da aka bar hanya irin tsari na Allah, to haƙiƙa nadama ce mai girma. Ki duba abin da ya faru. Dan Allah dan Annabi, mutane su dinga jin tsoron Allah mana. An ce macen da ta yi zina tana da miji. Idan ta mutu za a ɗauko azaban mutanen farko da na ƙarshe a ɗora mata a kabarinta har yau mata ƙomar sa'a da za a tsayar da mutane a gaban Ubangiji. Mutane ba za su hankalta ba. Ki duba abin mamaki ma. Ashe wannan yaron ba ma ƙanin mijinta ba ne. Ƙaton kwarto ne, ƙaton kwarto. Kin ga abin da ya biyo baya.
Ni ka san ma meye tunani na yanzu haka? Wallahi ƙawata kawai nake tunani. Wani hali take ciki oho? Ta ɗan samu ta shiga daga ciki kuma irin wannan jarabawa ya zo ya faru. Kai, gaskiya mu ma Allah ya tsare mu da wannan jarabawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tafi yaƙi aka dawo. Yake gaya wa sahabbai, yanzu ne za mu yi wani yaƙi. Sai sahabbai suna mamaki, ya Rasulullahi, bayan fafatawa da muka yi da kafirai takwabi. Yace yaƙi da zuciya ya fi wannan. Idan mutum bai yaƙi zuciyar shi ya fi ƙarfin zuciyarsa ba, to ina gaya miki haƙiƙa to zai yi nadama. Kamar lokacin da na gaya miki, Allah baya wasa, baya son wasa, kuma ba a masa wasa. Don haka ni shawarar da zan baki sweetheart, na san ki kuma na yarda da ke. Ko da kasuwa kuka je za ki ga mata sun je kasuwa suna wani ciniki ana Malam Musa, Malam Musa, ka dan bar min shi kaza mana, haramun ne. Ki mai magana daga tsayi. Malam Musa nawa ne wannan? Ka daure ka bar min shi haka. Ko da da sharrin shi dan tsakanin ki da shi zai ji kawai bacci da kunya ma ba zai saurare ki ba. Kin gane? Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Sweetheart ɗina, inda nake son ki kenan. Wallahi, I love you so much.
Jafar!
Jafar!
Na?
Dama kana raye?
Ina raye, ba mutuwa ne ba.
To, ya kai haka?
Dama doguwar suma na yi. Ni ma ban sanya aka yi hakan ya faru ba.
To duk da haka ba su tsira daga hukunci ba. Za mu hukunta su.
A'a baba, ba laifinsu ba ne, ba su dace da wani hukunci ba.
Kamar ya fa?
Faɗa mana dalilin da ya sa ka faɗa haka. Ko ba ka daraja kanka ne a matsayinka na ɗan gidan yallaɓai?
Ba shi zai faɗa mana yadda za mu hukunta su ba. Mu ne muka san yadda ya dace mu hukunta su.
Ni ya kamata ku hukunta ba su ba. Ni na shiga rayuwarsu na kuma aikata musu mummunan laifi.
Laifi kamar yaya?